Kuma littafin da za mu bibiya a wannan shiri shine Dalilul Mustathmirul Muslim. Dalilul Mustathmirul Muslim, wato hujjar ɗan kasuwa musulmi. Hakanan kuma ana kiran littafin da suna Ma la yasi'u tajiru jahlahu, wato idan muka yi fassara mai ‘yanci, abin da ya zamo dole wajibi ɗan kasuwa ya sani. Wannan shiri yana da matuƙar mahimmanci saboda mafi yawan malamai da suke yin magana akan abin da ya shafi kasuwanci ba sa ware wa kasuwanci maudu'i mai zaman kansa ko littafi mai zaman kansa, sai dai abubuwan da ake bibiya lokaci zuwa lokaci da suke cikin littattafan fiƙihu. Wannan shiri zai taɓo ɓangarori na kasuwanci daban-daban, kamar ɓangaren sai da gwal ne, ɓangaren canji ne, ɓangaren sai da fetur ne, ɓangaren masu zirga-zirga ne, ɓangaren masu sai da kayan abinci ne, da dai sauran ɓangarori na kasuwanci daban-daban waɗanda cikin izinin Allah za mu ɗauka za mu yi magana akan hukuncensu, akan hukunce-hukuncensu ɗaya bayan ɗaya. Bayan haka wannan shiri kuma zai yi magana akan mu'amala ta ɗan kasuwa da banki a shar'ance. Wannan banki na musulunci ne ko kuma banki ne wanda yake yin aiki da riba. Kafin mu shiga cikin wannan littafi, ya kamata mu ɗan gabatar da 'yar shimfiɗa akan shi kansa mahimmancin kasuwanci a addinin musulunci ko kuma mahimmancin kasuwanci a shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ta ba wa kasuwanci mahimmanci mai girma, ta yi bayani akan falalarsa da kuma albarkar da ke ciki da kuma matsayin mutum ya wadatu ya dogara da kansa ba ya dogara da abin da ke hannun mutane ba. Cikin abubuwan da za mu taɓa, in mun duba cikin Alƙur'ani, za mu ga yadda Alƙur'ani ya yi magana akan 'yan kasuwa, ya yi magana akan girma da matsayi na kasuwanci. Aya ta farko da za mu ɗauka, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Wato shi Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa shimfiɗawa. Zalulan famshu fi manakibiha, wato ku yi yawo a ɓangarorinta. Ƙasar Allah tana da yawa, a bazama a tafi neman arziki. Sai Allah ya ce wa kulu min rizqihi, bayan kun tafi yawon nema to ku ci daga arzikin Allah. Amma sharaɗin wannan ci daga arzikin Allah shine a tafi nema. Shi yasa ya fara cewa famshu fi manakibiha, wato ku tafi yawo, ku tafi ku bazama, ku tafi nema a cikin sassan duniya. Bayan kun nemo, to wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah da ya baku daga wannan kasuwanci. Amma kada ku manta, a ƙarshen ayar sai Allah ya ce wa ilaihin nushur, wato a gare shi makoma take. Don haka wajen wannan neman naku da wajen wannan cin arzikin naku, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa akwai ranar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai tambaye ku ina kuka samo arzikin, sannan kuma taya kuka kashe wannan arziki. Shi yasa manzon Allah, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi don ya ƙara fito mana da ma'ana ta wannan ayar. Hadisin Abu Dhar, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah ya ce la tazulu qadama abdin, wato kafar bawa ba za ta gushe ba yana tsaye a gaban Ubangiji har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Wato za a tambaye shi an umrihi fi ma afnahu, wai shekarun da Allah ya bashi me yayi da su, wa an ilmihi fi ma amila bihi, Iliminsa da Allah ya bashi, wannan aiki ya da shi. Sannan wa an malihi, dukiyarsa kuma da ya tara, dukiyar da ya samu, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Wato dukiyarsa da ya samu, ta ya aka ya same ta? Za a tambayi bawa lokaci kaza ka samu naira kaza, ka samu dala kaza, ka samu euro kaza, ka samu riyal kaza, ta yaya aka yi ka samu wannan kuɗi? Wa fi ma anfaqahu, kuma ta ya aka yi ka kashe wannan kuɗi? Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya mana mahimmanci na kasuwanci a wata ayar daban. In mun koma cikin suratul Jum'a, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, iza nudiya lis-salati, idan an kira sallah, mi yaumil jum'ati, wato ranar juma'a, fas'au ila zikrillahi, ku bazama ku shiga cikin ambatan Allah, wadharul bay', a rufe kasuwanci. Wato da an kira sallah sai a kulle shaguna, mai tebur ne ya kwashe kayansa, mai shago ne ya kulle shagonsa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato wannan shine abin da ya fi alkhairi a wajenku in kun kasance kuna da sani. Bayan an gama sallah fa sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, bayan an gama sallah, fantashiru fil ardi, wato ku watsu a bayan ƙasa, waftagu min fadlillahi, ku ci gaba da kasuwanci kuna nema daga falala Allah, wadhkurullaha kathiran, ku kuma yawaita ambatan Allah, la'allakum tuflihun, ko za ku zama cikin waɗanda suke rabauta. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya sai ya ce, idza furiga min as-salati, bayan an gama sallah, to fantashiru fil ardi, ku yaɗu a bayan ƙasa, littijarati, dan kasuwanci, wa tasarrufi fi hawa'ijikum, ku ci gaba da ƙoƙarin neman buƙatunku. Shi yasa wani sahabi daga cikin sahabban manzon tsira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake cewa Irak ɗan Malik, ya kasance bayan sallar Juma'a yakan tsaya a ƙofar masallaci sai ya ce, Allahumma, ya Allah, ajabtu da'watak, na amsa kiranka na sallah kenan. Allah yana cewa a farkon ayar, idza nudiya lis-salati wa sallaitu faridatak, kuma na sallaci farillarka, wantashartu kama amartani, kuma na tafi nema kamar yadda ka umarce ni. Tunda an ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, sai ya ce farzuqni min fadlik, ya Allah na tafi nema kamar yadda ka faɗa, ka azurta ni daga falalaka, wa anta khairur raziqin, kai ne mafi alkhairin masu azurtawa. Wata ayar kuma in muka ƙara yo ƙasa muka koma cikin suratul Muzammil, za mu ga yadda Alƙur'ani ya haɗa tsakanin 'yan kasuwa masu fita fafutukar neman abin da za su kare mutuncinsu, neman abin da za su taimaka wa 'yan uwansu, neman abin da za su taimaka wa junansu. Sai ya haɗa 'yan kasuwa da masu jihadi wanda suke kashewa, ake kashe su don ɗaukaka kalmar Allah. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa akharuna yadribuna fil ardi, wato wasu suna nan suna tafiya fatauci a bayan ƙasa. Me suke nema? Yabtaghuna min fadlillah, wato suna kasuwanci, suna siya, suna siyarwa, suna nema daga falalar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa akharuna, wasu kuma yuqatiluna fi sabilillah, su kuma sun fita suna ƙoƙarin yaƙi, suna kashewa, ana kashe su ba don komai ba, don ɗaukaka kalmar Allah. In mun duba za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa waɗannan mutane guda biyu don a nuna maka cewa jihadi Da kasuwanci kusan matsayinsu guda ɗaya don ɗaukaka kalmar Allah. Manzon tsira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ya nuna mana matsayi na ɗan kasuwa sai ya ce attajiru saduq, ɗan kasuwa musulmi, al'amin, amintacce, ma'an nabiyina, yana tare da annabawa, wa siddiqina, da masu gaskiya, wa shuhada, da kuma shahidai. Ƙarƙashin wannan aya dai Imam Suyuti ya ce wannan ayar ita ce asali da ake ginawa akan abin da ya shafi kasuwanci. Walhamdulillah.